Shirin za ku ji cewar jam'iyyar Conservatives da ke jagorancin Birtaniya ta yi rashin kujeru biyu daga cikin uku da take da su a zaɓen cike gurbin da aka yi a jiya Alhamis. Japan ta dawo da Koriya ta Kudu cikin jerin ƙasashen da take so ta su zama abokanan kasuwancinta. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da kokawa kan karuwar farashin man fetur, gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar ta ce gwamnati ba ta wani yunkuri na sassautawa mutane ba.
Yanzu da daga wancan abin da ya faru, an ga shugaban ƙasa ya sa hannu akan kwangilar gyaran matatan man fetur na ƙasar nan, cewar za a gyara su, za su fara fidda mai adadi kaza a rana, yadda farashin nan zai sauko da kansa, mutane za su samu nutsuwa.
Har ila yau a Najeriya, wasu mazauna karkara sun fara yanke shawarar takawa da kafafuwansu zuwa kasuwanni maimakon hawa mota kamar yadda suke yi a baya.
Yanzu haka daga ƙauyen mu a ƙafa ma muke zuwa. Mun daina ma hawa abun hawan kwata kwata ma. Wurin da ake biyan 200 yanzu ya kai 650. Shanu muke ɗaurawa muke kai kaya kasuwa kawai. Sai dai amalanke kawai, mota ba maganar mota ake.
Muna ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki duk a cikin shirin, amma kafin nan ga labaran duniya. Jam'iyyar Conservative da ke jagorancin Birtaniya ta yi rashin kujeru biyu daga cikin uku da take da su a zaɓen cike gurbin da aka yi a jiya Alhamis. An gudanar da zaɓukan ne sakamakon murabus ɗin da wasu 'yan majalisar jam'iyyar uku suka yi, ciki har da Boris Johnson, wanda ya sauka daga mukaminsa bayan samun shi da tafiyar da majalisar ƙasar ba daidai ba. Sakamakon ya tabbatar da jin ra'ayin al'ummar da aka yi, wanda ya nuna mutane sun gaji da jam'iyyar bayan kwashe shekara 13 akan iko, babu abin da ta yi sai jefa ƙasar cikin hauhawar farashi da tsadar rayuwa. Wakilin BBC ya ce akwai jan aiki gaban jam'iyyar ta Conservatives a babban zaɓen ƙasar mai zuwa. Shugaban hukumar leƙen asiri ta Amurka ya ce har yanzu shugaba Putin na neman gabar da zai ɗauki fansa kan shugaban tawagar sojin haya ta Wagner Yevgeny Prigozhin da suka yi bore a Moscow a watan jiya. William Burns ya shaida wa mahalarta taron harkokin tsaro cewa ya yi amanna Putin na neman lokacin da ya dace domin koya wa tsohon abokin nasa hankali.
Putin is someone who generally thinks that revenge is a dish best served cold.
Ya ce Putin mutum ne wanda gaba ɗaya ya yarda da ɗaukar fansa cikin lumana. Na san yana da yunƙurin ɗaukar matakin da ya dace ne kan wannan mutum a lokacin da ya sami iko. Rasha dai ta ci gaba da iko da sojojin Prigozhin. Fadar gwamnatin Amurka ta ce bama-bamai masu 'ya'yan da Amurka ta aika sojojin Ukraine na amfani da su yadda ya kamata a hare-haren martanin da take kai wa Rasha a gabashin Ukraine. Mai magana da ma'aikatar tsaron ƙasar John Kirby ya ce bama-baman waɗanda aka hana amfani da su a ƙasashe fiye da 100 sun yi amfani a kan Rasha.
This is the first indication that we've had that these cluster bombs provided by
Wakilin BBC ya ce wannan manuniya ce ta farko da muka ji cewa bama-bamai masu 'ya'yan da Amurka ta aike Ukraine na amfani da su, kuma ana amfani da su yadda ya dace, kamar yadda mai magana da yawun hukumar tsaron Amurkan ya bayyana. Dama dai ƙungiyar tsaro ta NATO ta bayyana damuwa akan matakin da Amurka ta ɗauka na aikewa Ukraine da bama-baman. Shugaba Biden dai ya ce shawarar da suka yanke da aikewa da makaman su kansu ta musu tsauri, amma dole ce ta sa suka ɗauki matakin. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Japan ta dawo da Koriya ta Kudu cikin jerin ƙasashen da take so ta su zama abokanan kasuwancin ta, inda fitar da kayanta zuwa ƙasashe ma zai riƙa zuwa mata da sauƙi. Wannan ya zo ne bayan sabunta alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ƙawayen Amurka. Japan dai ta cire Koriya ta Kudu daga cikin ƙasashen da take hulɗar kasuwanci da su ne a shekarar 2019 bayan wata kotu a Koriya ta ba wa kamfanonin Japan umarnin su biya fansa ga mutanen da aka bautar da su a lokacin mulkin mallaka. Amurka ta yi maraba da wannan matakin na Japan, tana mai cewa hakan zai ba su damar fuskantar duk wani kalubalen da ka iya tasowa a yankin su na Asiya. Mai kera jirgin saman nan ɗan ƙasar Brazil Embraer ya ce za a gina sabuwar masana'anta a kusa da Sao Paulo da za ta riƙa kera motocin tasi masu amfani da lantarkin da za su riƙa tashi sama. Ya ce yana fatan motocin za su fara tashi a 2026. Motocin da Embraer ɗin zai kera za su zamo suna kama da jirage masu saukar ungulu waɗanda kuma za a iya ɗaukar mutum shida a cikinsu. Kuɗin da za a riƙa biya idan an shiga motar za su kai tsakanin dala 50 da 100. Tuni dai ya ce ya samu kwangilar kera motocin tasin masu amfani da lantarkin da za su riƙa tashi sama har guda kusan 3,000. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su. Kuma kamar yadda watakila wasu suka ce a labaran duniya, jam'iyyar Conservatives da ke jagorancin Birtaniya ta yi rashin kujeru biyu daga cikin uku da take da su a zaɓen cike gurbin da aka yi jiya Alhamis. An gudanar da zaɓukan ne sakamakon murabus ɗin da wasu 'yan jam'iyyar suka yi su uku, ciki har da Boris Johnson wanda ya sauka daga mukaminsa bayan samun sa da tafiyar da majalisar ƙasar ba daidai ba. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Waɗannan sakamako ba su yi wa 'yan jam'iyyar Conservatives masu ra'ayin riƙau daɗi ba, amma da babu gwara ba daɗi, tunda ba su rasa duka kujerun uku ba. Jam'iyyar ta yi rashin kujeru biyu da tazara mai yawa, sai dai ta samu damar riƙe guda da ke wajen London dalilin wani batu na sauya motocin da ke janyo gurɓatar yanayi. Sakamakon ya tabbatar da jin ra'ayoyin al'umma da aka yi, wanda ya nuna mutane sun gaji da jam'iyyar bayan kwashe shekara 13 a kan iko. Da take jawabin godiya, sabuwar 'yan majalisar da aka zaɓa Sarah Dick ta ce mutane sun yi zaɓe ne domin neman canji.
Like so many places across the country, we have been let
Tamkar dai wurare masu yawa a faɗin ƙasar, ba a ɗauke mu da mahimmanci ba tsawon lokaci mai yawa. Gaba ka iya kaiwa ga gwamnatin Conservatives. A gefe ɗaya kuma, gidaje da dama na fama da abin da za su ci, biyan kuɗaɗen haya, da kuma neman ƙari akan abin da suke samu a ƙarshen kowanne wata. Ita kuma gwamnati babu abin da yake gabanta sai hayaniya. Mutanen Somerton da Frome sun bayyana abin da ke cikin ransu a fili. Sun ce abin ya isa, ya isa haka. Ba a jin ɗuriyar mutanen Somerton da Frome, shi yasa suka yi wannan sauyi a yanzu. Abin da ba za a iya bayyanawa ba a nan shine wane ne zai iya lashe zaɓen ƙasar da za a gudanar nan da watanni 18 masu zuwa. Ko da yake mutane na cewa da jan aiki a gaban jam'iyyar Conservative matuƙar tana son ta ci gaba da iko da babban ofishin ƙasar.
A gaida Buhari Muhammad Fage. Yanzu kuma sai Najeriya, inda ake ci gaba da zazzafar muhawara game da maganar ƙarin kuɗin farashin man fetur a ƙasar. A yayin da wasu ke gani wannan sabuwar gwamnati ce da ke buƙatar a mata uzuri. A gefe ɗaya kuma wasu na ganin duk da haka bai dace ba a kai kuɗin man fetur matakin da yake a yanzu. Saboda hakan ƙara ƙangi ne ga talakawa. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Shi dai wannan ƙarin kuɗin mai ya kawo musayar yawu a cikin 'yan Najeriya a faɗin ƙasar baki ɗaya da ma ciki da wajenta. Sa'adatu Garba Dogon Bauchi ita ce shugaban ƙungiyar matan Arewa daga jami'ar APC, ga kuma abin da take ca a kan wannan lamari.
Kullum dole za mu ba mu 'yan Najeriya haƙuri da su ƙara haƙuri. Wannan gwamnati ta zo da kyakkyawan niyya ganin cewa suna kishin ƙasar nan, musamman shi Ahmad Bola Tinubu, burin shiga ya ƙara a ƙasar nan. Kuma wannan maganan mai da aka ƙara, da farko da aka cire tallafin man nan, mutane kowa ya yi murna, saboda shi tallafin nan ba ana yin shi kan ka'ida ba ne. So saboda haka dole idan aka cire tallafin nan dole za a ɗan ji jiki kafin mu zo mu ji daɗi, kafin komai ya zo warware. Abu ne ba na yanzu yanzu ba ne.
To amma wannan raɗaɗi na cire tallafin mai, sai kuma gashi an ƙara farashin mai.
Gaskiya an ƙara price ɗin mai ba laifin gwamnati ba ne, wannan laifi ne na 'yan kasuwa, su masu sai da man nan. Abinda na lura, duk 'yan Najeriya gaba ɗaya ba ma kyautata ma kanmu. Wasu suna kasuwanci, su abinda suke so su gama irin wannan abin ya faru don su ƙara tsawwama ma talakawa wani abu a cikin rayuwarsu. Kuma wannan ba ƙaramin zalunci ba ne, saboda a Najeriya ba mu da price control.
To duk da ba a taru aka zama ɗaya ba daga ɓangaren gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, ga abin da Nastura Asiru Sharif ke cewa kan wannan lamari.
Farko mun goyi bayan cewar a cire tallafin nan da wasu tsirarin kamfanika da wasu 'yan kasuwa ne da kuma masu sumoga suke amfana da waɗannan kuɗaɗe. Amma ko a haka farashin bai kamata ya kai 540 ba, bai kamata farashin nan ya haura 400 ba. A zo rana tsaka gwamnatin nan watan ta biyu ba wani abu da aka yi da zai nuna wa mutane cewar ana shirin kawo musu sauƙi a rayuwarsu, sannan zuwa kuma ƙara musu kuɗin mai. Yanzu da daga wancan abin da ya faru an ga shugaban ƙasa ya sa hannu akan kwangilar gyaran matatan man fetur na ƙasar nan, cewar za a gyara su, za su fara fidda mai adadi kaza a rana, yadda farashin nan zai sauko da kansa, mutane za su samu nutsuwa. Da an kawo tsarika na cewar an kawo hanyoyi na sauƙaƙa mutane zirga-zirga, transport, gwamnati aka kawo motoci isassu da za a yi mutane za su samu damar kai kawo a cikin ƙasa. Amma daga ran da aka fara kuɗin man fetur zuwa yau, kayan abinci na cikin ƙasa sun ƙaru da kaso 25.2.
Yau a ce masara na sai ta naira 52,000, dawa 40,000 da wani abu. Ai hankali ba zai karɓi wannan al'amari ba.
Wasu na ganin cewa kamar ita wannan gwamnati sabuwa ce, a mata uzuri tukuna a gani.
Ba maganar sabuwa ko tsohuwa, mun yadda sabuwar gwamnati ce, amma ya kamata ita ma ta duba daga cewar sabuwa ce ta bata gina wani abu da mutane za su samu nutsuwa da kamun ludayinta ba tukunna.
Nastura Ashiru Sharif na gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya kenan a rahoton Abdu Halilu. To kan batun ƙarin farashin man fetur a Najeriya ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ƙarin farashin man fetur da al'ummar Najeriya suka waye gari ciki a wannan makon ya haifar da kakkausar suka da jefa mutane cikin matsanancin yanayi da akuba.
Kamar a mafarki ko almara, amma in banda kasa da ake cewa wata iri ana zaune kara zube haka kawai sai a waye gari a ƙara kuɗin mai ba gaira ba dalili. Ba a farfaɗo da wancan jimamin da ake ba aka zo aka ƙara, to ina muka dosa?
Sai dai dillalan man fetur na cewa ba su suka karzo man ba.
Ba ƙarin kuɗin mai bane, ba wai an ƙara kuɗin mai bane. Kasuwa ne ita ne take yin yanayin halin kanta da kanta. Kasuwa ne take tsaye da farashinta, ta saukar da farashinta ko kuma ta ƙara farashinta. Abin da yake faruwa kenan, ba wai an ƙara kuɗin mai bane.
Shin ya farashin yake a yankunan ku? Me kuke gani ya kamata ya kasance mafita a wannan yanayi? Akwai wasu dabaru da aka runguma ne domin rage raɗaɗin matsin da tsadar fetur ya haifar? Waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin wanda zai zo muku yau da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya na Nijar da Nijar kenan, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a taƙaice ta hanyoyin da aka saba. To daga batun tattalin arziki a Najeriya sai kuma na kiwon lafiya, inda likitoci ke ci gaba da jan hankali game da illolin rashin zuwa duba lafiyar jiki akai-akai, ciki har da yiwuwar samun makanta bakatatan. Cutar hawan jinin ido wato glaucoma, wadda ana iya magance ta idan an gano ta da wuri, tana ci gaba da barna ba tare da mutane sun farga ba, saboda ba ta bayyana sai ta ci ƙarfin idanu. Masana sun ce har yanzu ba a san abin da ke janyo cutar hawan jinin idanun ba, kuma muddin ta haddasa makanta to ba za a iya wani gani ba. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Cutar hawan jinin ido ta glaucoma dai a iya cewa shu'umar cuta ce, saboda yadda bayanai ke cewa ta yi sanadin mutuwar idon dubban mutane. Wani ƙwararren likitan ido a Najeriya, Dr. Abubakar Tafida, ya ce akwai fiye da mutum miliyan 70 waɗanda suka harbu da cutar, kuma ya ce da dama daga cikinsu ba su gane cewa ma suna ɗauke da ita ba sai da ta yi nisa.
Ƙididdigan nan da shekara 12 zuwa 15 kusan za su ruɓanya wajen mutum miliyan 100 da wajen 11. Kuma idan muka dawo nan Najeriya, bincike da aka yi shine ya nuna cewar kamar mutum 700,000 sun makance da a bisa wannan ita cuta. Kuma ita ce ta biyu a kawo makanta gaba ɗaya a Najeriya da kuma duniya gaba ɗaya. To bayan haka kuma ita wannan cuta akwai kashi biyu, wadda ake cewa primary, wato wadda ba a samun wani sababi game da abin da yake kawo ta. Akwai kuma wanda take da sababi, wato ana samu saboda wasu cututtuka ko jinya na ido ko matsala ta bugewa da sauransu haka. Kuma fiye da kashi 90 daga ciki ba wani dalili da yake kawowa sai bincike da ake kan yi.
Kazalika Dr. Tafida ya ce idan mutum shekarunsa suka haura 40 da masu larurar shuga da waɗanda aka tabbatar iyayensu suna ɗauke da cutar, to ya kamata su je asibiti a duba su.
Mutum ya yi ƙoƙari ya dinga ganin likitan ido sau ɗaya a shekara domin a auna a tabbatar a cewa ba alamarta. Haka kurin mutum zai ga ganinsa na tafiya in ma ya lura kenan. Abu ɗaya da ake yi shine an gane cewan wato idon yakan yi tauri. Dalilin yin wannan taurin da ruwan da ya kamata ya shigo cikin idon ya tsiyaye kuma baya fita yadda ya kamata. So idan idon ya yi tauri aka daɗe ana samun wannan abun nan ɗin sai ya dinga cinye jijiyar ganin. To akwai magunguna da ake bayarwa ko su sa ruwan ya dinga fita ko kuma su rage yanda jikin mutum yake fitar da ruwa a cikin ido. To kuma ana yin irin Akwai sajiri, wato fiɗa ta idon, wanda ake yin wata ƙofa a buɗe shi kamar dam, yanda idan ruwan ya zo ya taru sai ya buɗe ƙofan kamar dam haka ya tsiyaye idon, ba zai yi laushi lukub ba kuma ba zai zauna ya tauri ba. A samu setin dai ba zai yi taurin da zai dinga kawo illa ga ita jijiyar ganin ba.
Cutar hawan jinin idon dai tana da ɗawainiya da buƙatar kuɗaɗe kamar sauran cutuka, abin da ya sa da dama masu ɗauke da ita ke fargabar zuwa asibiti. Sai dai wata gidauniya ta Albasar International da kuma asibitin ido na Maka da ke Kano na ɗaukar nauyin yi wa mutane tiyatar wannan cuta. Sheikh Abdulrahman Yushau Adam jami'i ne a gidauniyar, ya ce za su yi wa mutum 1,850 aikin gyaran ido.
Aikin abin da ake faɗa da turanci glaucoma, abin da ya shafi bayan ido da retina da kuma irin ƙananan ayyuka da suka shafi pterygium da sauransu. Sannan kuma duka kyauta ne, ba a biyan ko kwabo daga zuwa ganin likita har zuwa lokacin da za a yi mutum aiki har maganin da za a bayar. Yawancin mutane da suke zuwa, magana ta gaskiya, suna da raunin tattalin arziki, musamman yanzu da wannan yanayi na rayuwa ya ta'azzara. Wannan shine dalilin da ya sa manyan ma'aikatan wannan gida suke ƙoƙarin samar da wannan tsare-tsare don samawa masu ƙaramin ƙarfi damar samun lafiyar ido ba tare da an sha wahala.
Likitocin ido na ƙarfafa gwiwar jama'a su rinka duba idonsu lokaci zuwa lokaci ta hanyar rufe idon dama a buɗe na hagu, sannan a rufe na hagu a buɗe na dama don tabbatar da ƙarfin ganin kowane ido. To wannan dabara ce masana ke cewa idan mutum ya fahimci akwai matsala, to sai ya garzaya ya je ga likita. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 14 a Kanon da ke Najeriya, haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar. Lokacin ma haka yake a Kamaru da Chadi, 7 saura 14 kenan agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da shirin hantsi ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji labaran wasanni. To madalla. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da matakin ƙarin kuɗin lantarki a ƙasar, inda ta kira ga hukumar da ke kula da lantarki a Najeriya da ta gaggauta dakatar da shirin. Majalisar ta kuma ce za ta yi wani kwamiti da zai duba matakin domin samar da matsaya kan ƙarin kuɗin lantarkin da ake shirin yi wa 'yan Najeriya. Mataimakin shugaban marasa rinjaye a majalisar, Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, ɗan majalisar wakilai daga jihar Kano, kuma wanda ya gabatar da buƙatar, ya ce rashin imani ne yin ƙarin a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da wahalar tasirin janye tallafin man fetur, kamar yadda ya yi wa Yusuf Ibrahim Yakasai ƙarin bayani.
Ganin yadda hali da ƙasa take ciki da kuma ƙari da aka samu kwanan nan na kuɗin mai da zafi da raɗaɗi da duk talakan ƙasar da yake ciki, ya sa na yi sauri na kai ƙuduri gaban majalisa cewar a dakatar da wannan abu, a kuma kafa kwamiti wanda zai yi bincike a samu wata maslaha, amma ba dai maganar ƙarin kuɗi ba. Kuma a lura da halin da yau jama'a suke ciki a wannan ƙasa, ina ga wannan ya ja hankalin mutane da yawa, don sanda aka zo aka saka maganar cewar a kaɗa ƙuri'a a kai, to mun samu rinjaye.
Kamar ita yanzu majalisa wace matsaya ta ɗauka kan wannan batu?
Daman ai shi kudirin na kai bukatu ne guda biyu. Bukata ta farko, na nemi cewar a maza maza a tsaye da wannan ƙarin kuɗi. Kar a bar wannan ma'aikata da take son yin wannan ƙarin kuɗi ta yi, Saboda labarin da nake da shi, kafin ƙarshen watan nan suke shirin ƙarin kuɗin wuta. Su buƙata ta biyu shine a kafa kwamiti wanda zai zauna da wannan ma'aikata ya ga hanyoyi da za a bi a maganin wannan matsala ba tare da an ƙara wa talakawa kuɗi ba. Kuma dukka wannan bukatu da na kai a gaban majalisa, alhamdulillah, majalisa ta yarda da su, an zartar da haka.
Mafi yawanci matsayar ku kamar ba da shawara ne, ba ku da ikon zartarwa ko tabbatar da cewa abin da kuke so a yi shi za a yi. Yanzu ina wannan shi ma a matsayin shawara ce, ta ga dama majalisa ko ɓangaren gwamnati su ɗauka, ko kuma sun ga dama su yi watsi da shi.
To, kamar yadda na daɗe ina faɗi, duk sanda aka yi min irin wannan tambaya ko kuma aka bani wannan ansan cewa maganar mu kamar shawara ce, sai in ce eh, gaskiya ne, magana ce kamar shawara tunda ba bill ba ne, motion ne. Amma shawara fa mai ƙarfi, saboda a nan majalisa in ka zo akwai kowane ɗan Najeriya, akwai wani mutum guda ɗaya da yake wakiltarsa. To sai wannan wakilai na 'yan ƙasa suka zo suka ce ga shawara akan wani abu da yake damun ƙasa. A fahimta ta ga jagorancin jama'a, duk jagoran da aka kai wa irin wannan buƙata to ya kamata ya karɓi wannan buƙata da muhimmanci ƙwarai da gaske domin ci gaba da zaman lafiya a cikin ƙasa.
Kuna tunanin haka ya kamata, amma misali kamar idan ɓangaren gwamnati ba su karɓi wannan shawara taku ba, suka tafi suka je suka ƙara kuɗin wutar nan, akwai wani mataki da kake tunanin za ku ɗauka?
An sani cewar talaka a ƙasar nan ya yi haƙuri ƙwarai da gaske akan ƙarin cire tallafin kuɗin mai. Amma yanzu kuma a zo a ce an ƙara kuɗin wuta, to wannan fa gaskiya a fahimta ta zai iya zama matsala. Kuma ni a fahimta ta da shi sabon shugaban ƙasa ya fahimci ƙasar nan, ya san siyasar ƙasar nan, ba zai yarda da irin wannan abu ba.
Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, ɗan majalisar wakilai a Najeriya kenan. To yanzu ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Wani rahoton harkokin sufuri na watan Mayun shekarar 2023 na Hukumar Lura da Ƙididdiga ta Najeriya (NBS) ya sanar da karuwar kashi 11.6% na matsakaicin kuɗin hawa motocin haya na bas-bas a ƙasar a watan Mayu. Ya bayyana cewa matsakaicin farashin da masu hawa motocin haya ke biya ya kai naira 649 a cikin watan Mayu, idan aka kwatanta da naira 648 na cikin watan Afrilu. Tun dai bayan ƙarin kuɗin litar man a ranar Talata ne aka soma fuskantar matsaloli na tsadar sufuri da kayayyaki a kasuwanni. Malam Yakubu Adamu wani ɗan kasuwa ne a ƙauyen Nasaru na jihar Bauchi, arewa maso gabashin Najeriya.
Mu yanzu haka daga ƙauyen mu a kafa ma muke zuwa. Mun daina ma hawa abun hawan kwata kwata ma. Gurin da ake biyan 200 yanzu ya kai 650. Ta hannu muke ɗaurawa muke kai kaya kasuwa kawai. Sai dai amalanke kawai, mota ba maganar mota ake. Masu zuwa sayan kayan ma daga Kano zuwa Lagos ba su zo ma ba yau, saboda su ma kuɗin motar ya musu yawa.
Farashin alkama ya yi tashin goron zabi a kasuwar duniya bayan da ƙasar Rasha ta ce za ta riƙa ɗaukar jiragen ruwan da ke tunkarar tashar ruwan Ukraine a matsayin masu goyon bayan gwamnatin Kyiv, abokiyar gabarta. Moscow ta janye daga yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Litinin da ke yin tabbaci wa fitan hatsi waje ta cikin tekun Black Sea cikin kwanciyar hankali. Farashin alkamar a kasuwar hannayen jarin nahiyar Turai ya yi gagarumin tashi da kashi 8.2% a ranar Laraba. Shugaban kamfanin Tesla Elon Musk ya ce kamfanin kera motocinsa zai ci gaba da rage farashi a yayin da tattalin arzikin duniya ke cikin lokaci mai tangal-tangal. Kalaman attajirin na zuwa ne bayan da kamfanin ya bayar da rahoton cewa samun ribarsa ya ragu a yayin da yake fuskantar gogayyar kasuwanci mai tsauri. Ƙungiyar ma'aikatan jiragen ƙasa ta Birtaniya RMT a kamfanonin sufurin jiragen ƙasa 14 ne suka fara yajin aiki a jiya Alhamis a wata fafutukar kan biyan su ƙarin albashi da kuma kyautata yanayin aikinsu. Za kuma su ci gaba da gudanar da yajin aiki daga ranar 22 zuwa 29 ga watan Yulin.
A gaida Bilkisu Babangida, yanzu kuma ga wannan sanarwa. Shin kin aika labarinki domin a fafata da ke a gasar Hikayata ta shekarar 2023? Wa'adin shiga gasar na bana ya kawo jiki. Hanzarta ki ziyarci shafinmu na intanet bbchausa.com domin shigar da naki labarin a gasar Hikayata ta bana. Za a rufe karɓar labarin shiga gasar ta wannan shekarar a ranar 20 ga watan Agusta da ƙarfe 11:59 na dare. Kada ki tsaya sanyin jiki, a yi babu ke. To mata, lokaci dai na ƙara karatowa, sai a hanzarta domin shiga wannan gasa domin damar ku ce. Yanzu kuma sai labaran wasanni, inda ci gaba da wasannin gasar cin kofin duniya ta mata da ke gudana a New Zealand da Australia.
Najeriya ta tashi babu ci tsakaninta da Canada. Najeriya dai na rukuni na ba wanda ya haɗa da Australia mai masaukin baki da Canada da kuma Ireland. Kuma Australia ce ke jan ragamar rukunin da maki 3 bayan nasarar da ta yi a wasan farko kan Ireland da ci 1 mai ban haushi. Ga dai Ibrahim Yusuf Muhammad da ci gaban labaran wasannin.
Chelsea na shirin inganta tayin da ta yi wa Brighton kan dan wasan tsakiya Moises Caicedo zuwa fam miliyan 80 da ƙari. Brighton ta yi watsi da tayin miliyan 70 da Chelsea ta yi mata akan dan wasan a makon da ya gabata, kuma suna aiki kan sabon tayi da za a miƙa kan dan wasan na Ecuador. Brighton na neman tayin da yake kwatankwacin wanda Arsenal ta yi wurin sayan Declan Rice kan fam miliyan 105 daga West Ham. Caicedo ya bayyana ra'ayinsa na komawa Chelsea, sabili da haka ana sa ran ba za a samu matsala wurin daidaitawa tsakaninsa da Chelsea ba. Ko da yake ra'ayoyin ƙungiyoyin biyu sun rabu akan farashin dan wasan mai shekaru 21. Har ila yau, sabon kocin Chelsea Mauricio Pochettino ya bayyana bukatarsa na neman 'yan wasa masu tsaron baya sakamakon tiyata da aka yi wa Wesley Fofana, kuma an fahimci cewa yana da sha'awar dawo da Marc Guehi, wanda ya bar Chelsea zuwa Palace a shekaru 2 da suka wuce. Guehi ya fara wasa ne a ɓangaren matasan Chelsea, kuma suna da damar siyasa kan farashin da sauran kungiyoyi suka kawo. Arsenal da Tottenham na zawarcin dan wasan na Ingila, amma har yanzu ba su mika tayi ba. Da alama dai Palace tana da niyyar samun gagarumin riba bayan ta siye shi akan fan miliyan 18 a shekara ta 2021. An samu rahotanni cewa Manchester City na sha'awar siyan dan wasan gefe na FC Barcelona Rafinha mai shekaru 26, yayin da suke shirin rabuwa da dan wasan Algeria Riyad Mahrez mai shekaru 32, wanda ya kulle yarjejeniya da ƙungiyar Al Ahly ta Saudiya. City na shawarar siyan Rafinha don ya maye gurbin Mahrez, kuma an fahimci cewa an fara tattaunawa tsakanin daraktan wasanni na Manchester City da kuma takwaransa na Barcelona. Amma ko ana ganin cewa Rafinha shine dan wasan da ya dace ya canji Mahrez a City? Sai mu ji daga Abubakar Nasidi, masani akan harkokin wasanni.
Eh, ina ganin Rafinha shine dace da ya canji Mahrez a Man City saboda yanayin ƙwallon su iri ɗaya, kuma Rafinha ya buga ball a Premier League, so ya san yanayin yadda ball yake a gurin, kuma shi ma ɗan wasa ne wanda yana da kyau gaskiya sosai. Gashi kuma yin business ɗin ma tsakanin Barcelona da Man City zai zo a daidai, tun da Barcelona sun saya Ferran Torres daga Man City ko kuma sauran kuɗi ma da basu cika wa Man City ba. To idan suka ɗauki Rafinha, za a iya daidaitawa akan hakan, tunda ana maganar za su sayi Rafinha kamar a miliyan 80, kuma suna bin Barcelona miliyan 40 kuɗin Ferran Torres. To kaga shi wannan deal zai zo a daidai. Barcelona na buƙatar kuɗi, za su samu kuɗi, kuma su ma Man City za su fanshe kuɗin su. Eh, ina ganin wannan gaskiya tsari ne mai kyau idan aka yi hakan.
Aleksandar Mitrovic ya shaida wa 'yan uwansa cewa ba zai sake bugawa Fulham wasa ba bayan da club ɗin ta maka masa farashin fam miliyan 52, farashin wanda ake tunanin zai iya baiwa masu zawarcinsa tsoro. Wakilin Mitrovic ya buƙaci Tony Khan da ya rage darajarsa zuwa wani wuri da ke yankin tsakanin miliyan 35 zuwa 45. Hakan ya baiwa Marco Silva matsala yayin da yake ran gadin atisaye da kungiyarsa, inda yake tare da ɗan wasan da ba sha jin daɗi a cikin tawagarsa. Yayin da yanzu shakku ke bayyana kan shirin Mitrovic na taka leda a wasan farko na gasar Premier League a Everton a ranar 12 ga watan Agusta. Har ila yau dai muna ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, inda ƙungiyar ta yi tayin farko a rubuce kan fam miliyan 15 kan ɗan wasan baya na Ajax Calvin Bassey. Ajax dai har yanzu bata amsa tayin ɗan wasan mai shekara 23 ba, wanda kuma ya jawo hankalin Brighton Hove and Albion. Bassey, wanda ya rage saura shekaru 4 a kwantaraginsa, ya koma Ajax a bazarar da ta gabata bayan shekaru 2 a Rangers, inda ya buga wasanni 65 gaba ɗaya. Ya kuma lashe kofin gasar shekara ta 2021 da kuma gasar cin kofin Scotland a shekara ta 2022. Ana ci gaba da fafatawa a gasar cin kofin duniya na mata a ƙasashen Australia da New Zealand, a inda yau Switzerland za ta buga da Philippines, sai kuma wasan da za a buga tsakanin Sifaniya da Costa Rica. Yanzu kuma sai mu leƙa fagen tseren keke, inda Kasper Asgreen ya yi nasarar lashe zagayen gasar Tour de France a karan farko, yayin da ya yi nasara a zagaye na 18 a gasar. Dan ƙungiyar Soudal Quick Step mai shekara 28 ya kasance a wani ɓangare na ƙungiyar mutane huɗu waɗanda suka balle daga sauran masu tseren tun da farko, kuma waɗanda ake tunanin za a kawo musu kafin ƙarshen tseren, amma sun ci gaba da jaragaman tseren, inda Asgreen ɗan asalin ƙasar Denmark ya tsere wa Pascal Eenkhoorn da Jonas Abrahamsen. Dan uwansa Jonas Vingegaard ya ci gaba da jan ragaman jagorancin gasar Tour de France ɗin baki ɗaya, inda ya rage saura zagaye uku.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran wasanni. Masu sauraro, idan kuka leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labaran da muka wallafa muku. Akwai labaran wasannin da muka wallafa da ke cewa Kane ba zai tsawaita kwantaraginsa ba, Sadio Mane zai koma Al Nassr.
Mun wallafa bidiyon kusan malaman ku tare da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Akwai labarin da muka wallafa da ke cewa Amurka ta tabbatar Ukraine na amfani da ban mai 'ya'yan da ta bata. Akwai labarin kuma da muka wallafa da ke cewa Najeriya ta amince da bullo da sabbin matakai don sauƙaƙa rayuwa. Wasu daga cikin labaran da ke wannan shafin kenan, kuma za ku ci gaba da tafka muhawara a shafinmu na BBC Hausa Facebook domin bayyana ra'ayoyinku akan labaran da muke wallafa har ma da bidiyo. Duka duka ƙarshen shirin kenan wanda Buhari Muhammad Fage ya shirya, Lawal Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti. Ni Aisha Sharif Babba nake cewa mu ne lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.